Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Hafsashin rundunar sojawan ƙasar Pakistan, wanda Pakistan kuma ita ce ƙasar da take shiga da a nemi a kawo ƙarshen wannan yaƙi, ya ce ƙasar Isra'ila annoba ce ga duniya, kuma Allah ya tsine ma wanda suka ƙirƙiro ma Isra'il a Palestine. Da sauran labarun abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙin na tattauna da suke, har da kuma wani abu da ya faru ma na cewa fa Amurka har yanzu ba su manta da raba Najeriya biyu ba. Zancen raba Najeriya biyu, wani shahararren ɗan amma siyasa Amurka ya rubuta ya ce yanzu abin da ya saura su ne
Biafra, Somaliland da Darfur su ne a gaba masu zuwa, wai a bar Freedom su ta yi aikinta.
Kudiba da ya tado yake maganar zancen Biafra shine kullum muke ƙara maimaitawa na cewa Turawan nan ba su manta da tsari da suke ba don su je su raba Najeriya. Akwai ƙasashe wanda a cikin duniya sun sa su gaba, kamar yadda muka gani sun sa Iran kenan gaba. Haka ne Nigeria ma tana cikin program kinsu. Akwai ƙasashe irin su Cuba, sun gama da Iraki, sun gama da Syria, sun gama da Libya. List ne dogo gare su. Allah kiyaye da mu. Abun ciwon, abun mamakin, a cikin comment da aka yi mashi wannan bawan Allah da replies da aka mashi, yawanci 'yan Nigeria wanda ba su san ciwon kansu ba wai suke zuwa suke cewa ai suna ma roƙon shugaban ƙasar Amurka ya ba da kayayyakin yaƙi, ya ba su bindigogi wai don su kare Biafra. Wasu sakarkaru ko ka gani wai har suka kawo irin wannan map kin, kamar har ma suna bambanta ma duniya wai ga inda arewa take Islamic, ga inda Biafra take, ga inda wane ne yake. Yawanci wanda ba su sani ba, yaƙin Biafra asalin shi ma a da yanda muka sani a tarihi an tado shi ne na zancen ƙabilanci, daga baya ma ne aka sashi zancen addini. Ba mu fatan zancen wai raba ƙasa. 'Yan Nijeriya wanda suna nan sun rasa gane ciwon kansu, suna tunanin zuwan sojawan Turawa a cikin ƙasansu wai zai kawo musu sauƙi, ko kuma a ba su bindigogi zai kawo musu sauƙi. Su diba Libya. Libya ruwan bindigogi aka yi lokacin da aka zo a tada da Kadafi. Yau bayan fiye da shekara nawa, har yanzu Libya babu zaman lafiya. Ina ƙara maimaita ma 'yan Nijeriya uwanmu, ku kalli Syria, ku kalli Iraq, ku kalli Libya, ku kalli Somalia, ku kalli ƙasashen wanda Turawa suka zo, za ku san da cewa zuwan Turawa ba alheri ba ne. Ku haɗa kanku, ku kare ƙasanku, ku gina ƙasanku, ku kawo zaman lafiya, ku sa hannunku cikin hannunku, kawo zaman lafiya don insha Allah Nigeria a haɗe tare da kawunan 'yan ƙasanta gaba ɗaya, duk da bambancin ƙabilu da addini. Wannan abin ku yi aiki da su don ku kawo tsaro, don ku kawo zaman lafiya, don bunƙasa arziki insha Allah ya zo a Nigeria tare da haɗin kan 'yan Nigeria. Hafsashen rundunar sojawan ƙasar Pakistan, amma Khawaja Muhammad Asif ake kiran shi, ya rubuta ya ce Isra'il amma abu ne kamar me ake cewa annoba ce ga duniya, ga rayuwar mutane, for humanity. Ya ce lokacin da ana tattaunawa a Islamabad, capital kin Pakistan, don a kawo ƙarshen wannan yaƙin, ya ce wa'innan mutanen sun je suna yin kisan gilla a Lebanon. Ya ce mutane ga sunan ba su ci ba su sha ba, an je an kakkashe su amma daga Isra'ila suna kakkashe su. Da farko aka yi a Gaza, sannan Iran ake yi, yanzu gashi nan a Lebanon. Wa'innan mutanen jini kawai suka sani suke sha kuma ba su tsayawa. Ya ce yana roƙon Allah dukkan mutanen nan da suka je suka yi kiriyan amma wani gari da ake kiran shi Isra'il a cikin Palestine, yana fatan suna nan suna ƙonewa a cikin wuta. Ku diba don tsananin na cewa Isra'ila nan ta damu mutane, ta ishi mutane, cewa aka yi a aje yarjejeniya, a aje wuta, ka a kai wannan yaƙin. Cikin kwana 2 nan wanda ana nan ana zama a yarjejeniya don a kawo ƙarshen wannan yaƙin, Isra'ila ta ƙi yarda. Gashi nan cikin mutane, hare-haren da ta kai a ƙasar Lebanon a cikin kwana 2 kaɗai kawai ya kai mutum 530,000 wanda suka mutu. A cikinsu akwai mata da yara. Cikinsu kuna ji mutum 130 yara ne. Mutum 4,812 wannan wanda aka yi rajistar kinsu, wanda su ne Isra'ila ta kashe a kwana 2 a Lebanon, na cewa yana da gaskiya wannan ƙasar ta Isra'ila annoba ce ga duniya. Har cikin kuma wannan abun da ake nema a kawo ƙarshen wannan yaƙi, ƙasashe guda 60 a cikin duniya daban-daban suka haɗu suka hiddo magana, suka yi ƙalubalance na cewa sun yi Allah wadai da wannan abubuwan da Isra'ila take a Lebanon. A yau ranar 10 ga wannan wata na Afrilu, kamar yadda muka gani, tawaga ta Iran da tawaga ta ƙasar Amurka.
Kamata a ce sun sabka a Pakistan, a capital kinsu Islamabad, don su tantamna a nuktotin da ya kamata su gani an sasanta idan a kawo ƙarshen wannan yaƙi na Iran da waɗannan ƙasashen na Yahudawa. Har cikin ƙoƙarin ministan harkokin wajen ƙasar Iran na cewa yana magana da ƙasashe daban-daban don a kawo zancen, don a kawo ƙarshen wannan yaƙin, na cewa a jiya, a daren jiya kawai suka hiddo bayani daga embassy su a Japan, suka ce a daren jiya kawai amma shi ministan na harkokin wajen Iran a cikin waya, a waya ya yi da ministocin Egypt, Iraki, Saudi Arabia, France, Rasha, Spain, Cyprus, Finland, Turkiya, Azerbaijan duka, don ya zamanto cewa duniya duka ta haɗu da a tantamna a kawo ƙarshen wannan mugun abu wanda ƙasar Isra'ila masu neman shan jini nan su ne suke ta bibiya. Kenan dai kam, amma a yanzu maganan da ake, Amurka tana neman ta aje wuta, Iran kuma daman tun da suka ce an sa yarjejeniya kwana 2 nan da suka wuce, ba su je suka maida ba, har suka hiddo da bayani suka ce a hare-haren da Isra'ila ta kai a Lebanon, Iran sun so su ma su maida da hare-hare, amma suka ce tare da shawara na Pakistan sai suka sa suka dakata, ba su kai wannan hare-haren ba. Yaƙi ne gashi nan duka duniya tana so a zamna a kawo sauƙin yaƙi banda wa'innan Yahudawan zamanin ƙasar Isra'ila nan. Da fatan za mu ga ƙarshen su, ƙarshen duka wani mugun mutum wanda baya son zama lafiya a cikin duka duniya. Sai mun ji dala-dalan menene zai faru yau insha Allah a Islamabad a tattaunawan da za a yi. Da fatan zan mu ga cewa sun yarda sun sa hannu, tunda Trump yana nan yana ta wasu barazanan banza, yana soki burutsu, amma dai da fatan zan mu gani ƙarshen wannan yaƙi ya zo, kuma rayuwa au moins ta dawo cikin ɗan ƙaramin normalitan ta, tunda ba za a ce ba a komai ya dawo. Abubuwan da aka ɓata suna da yawa, amma muna fatan insha Allah mu gani cewa zama lafiya ya fara dawowa a wannan region kin na Middle East, kuma sannan ma da cikin duniya gaba ɗaya. Sai kun ji mu kenan insha Allah da ƙarin bayani. Barkanmu da Juma'a, da fatan kun yi sallah lafiya. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.